Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da
Waɗannan mutanen ana ramammun daga ina kuke, daga wace zuri'ar? Da alama tsallakowa kuka yi ko?
Wai nan barayi ne ku zaune gari banza? Kalli wuyan wannan Alhaji Ilo. Mafarkin lema.
Wai me ke ba ku dariya ne? Wannan irin rashin mutunci ne da rainin hankali. Zan buɗe muku wuta yanzun nan.
Kai malam mai harbi, idan kuka yi harbi ina za ku samu kuɗin da kuka zo nema? Kuma tsakani da Allah, fi sabilillahi, kai wannan da Allah rabanka da ka ci nama tun yaushe? Fi sabilillahi.
Yaushe kadai? Shi yanzu wannan mai zuzzara idan da gani taliya wannan bata ce shi ba. Bari tana samu wani abu da zai gina masa jiki. Amma ga shi ya ɗauko ya zo yin abu da ba daidai ba. Kalli shi ba.
Haba dan Allah Rabi, tsakani da Allah kana ganin mutane da bindigogi a hannu, fi sabilillahi ka duba ɗaya ya kafa mun fa a wuya fa. Yanzu in ka fusata shi ya fatattaka mun kai, ni ya zan yi kenan?
Ka san Allah Musa, idan ka ƙara kiran suna na gaya baka sa Alhaji ba, bayan ranka ya ɓaci, alƙawarin na kuɗi da zan baka 100,000 su zan ɗauka in baku.
Kai, wai ni ba kwa gani na ne? Kun ɗoka wasa muke yi ne? To kuma na shiru, in kuma ba haka ba dan buɗe wuta a gidan nan wallahi.
Kai, mai buɗe wuta. Ah, in ka buɗe wuta ai ka kashe kowa ai. Mun sani cewa yunwa kuke ji kuma kuna buƙatar kuɗi. Mu da kuke gani kuɗi ba matsalar mu ba ne. Abinci kuma gashi nan tuwo ne mai kyau da naman shi zuku-zuku. Ku zauna ku ci ku ƙoshi, sannan mu tsakuro muku ɗan 150,000 ku raba 50,000 50,000. Ko a lahira Allah ba zai kama ku akan laifin wani ba. Ma in kun fi son na Allah isa, to shikenan, ga fili ga mai doki, sai mu gani.
Kai, wai dama akwai kuɗi a gidan nan? Kake maganan za ku tsakura mana?
An gaya maka mu almajirai ne? Ko baka da hankali ne?
Kai ɗan tsito. Dole ku fita da shiru. Bayan Allah, wannan naira 150,000 da Alhaji Ilu ya ce za a baku, mun baku ne saboda Allah, saboda mun ga cewa kuna buƙatar ta, inda kuke a raman nan za ta taimake ku. Dan da ganin wannan bindigogin naku babu harshashi a ciki. Duk wanda zai iya siyan harshashi ba zai zo haka ya zo a rame ya zo karɓa kayan mutane ba.
Rabe, kar ka sa su harbe mu ba.
Kai cin durin waƙa. Wa gaya ma barayin gaske ne wannan? Bindigogin roba ne a hannunsu. Kuma wallahi tausayin su muke ji. In ba haka wannan.
Idan za ku karɓa ku karɓa, idan kuma za ku karɓa ku ga abin da zai biyo baya.
A to, salamu alaikum. Mun yarda a ba mu naira 150,000 ɗin da kuma tunda za mu ci abinci. Eh, mun yarda.
Ya gaya muku bar na gabas take.
Kuka ce ba ku ji. Tafaddal.
Me ya kaka gidanmu a wannan lokacin?
Dan Allah ki yi haƙuri. Zuwa ne ki taimake ni, ki kwatanta min inda zan ga wannan ƙawar taki wacce ta taimaka muku aka kama ni. Tun wannan lokacin ban ƙara ganin ta ba, kuma lambar ma da ta bani idan na kira ba ta shiga.
Ni da ya kamata in ɓoye ta, ni ce zan kwatanta maka inda take, ƙalan ka cutar da ita? Anya kana cikin hankalinka kuwa?
Ranki daɗe, ai ban yi kama da wanda zai cutar da wani ba. Ni fa wannan lokacin ma matsala aka samu. Ne wa iyayen gidana zamba cikin aminci. Amma ba halina ne cutar da mutum ba.
Ɗan adam ba shi da tabbas. Kafin ka cutar da iyayen gidan naka, an taɓa tunanin za ka yi haka ne?
Duk ba wannan ba. Ni fa ina son ta saboda kala ta ce. Eh, amma dai zuwa ne ta ɗan taimaka min da jari. Saboda ita ce ta ja silar tsiyacewa ta. Ta taimake da ɗan wani abu in yi jari da shi.
Dama da gaske kake maganar soyayyar? Na ɗauka giyar kuɗin da ka sata ne yasa kake nuna mata so.
A'a, da gaske na san ta, amma ni na san yanzu dai gaskiya ba za ta so ni ba, bani da ko sisi.
Kada ka wahalar da kanka. Aliya ta bar garin nan.
Inna.
Saboda an yi mata transfer.
To wai ya kowa yake barin garin ne? Inspector, ke kaɗai fa yanzu kika rage a garin nan. Kin ga ranki daɗe, ke za ki rage min wani abu yanzu gaskiyar lamari. Eh.
Ashe dai da gaske yin wannan kuke ji ba.
Malam, rabuwan da in ci abinci da faffe irin wannan, wallahi na manta. In ka ga mun samu ma abinci, sai dai idan mun je mun yi leburanci, garin kwaki muke samu. Sannan mu ɗan sa a bakin mu. Kai malam, ka ga mu ɗan nan da ni da wannan digiri muke da shi. Wannan shi kaɗai yake da NCE.
Shi kuma me wannan ɗin?
Karatu, karatu.
Ok, Allah sarki.
Amma kaga babu aiki. Dole kuma shi cike a neman mai abincin da zai ci. Ko ta halin ƙaƙa na gani.
Alhaji, ta yaya ka gane bindigogin ba na gaske ba ne?
Mu da kake ganin mu mutanen ƙauye ne. Amma mukan iya bambance bindigan gaske da na bogi saboda muna gani a hannun 'yan sanda akan kwalta. Kuna shigowa ka gane cewa bindigogin ku na roba ne.
Ai mu ai ba mu gane ba.
Wallahi.
Za ku shashashu ne, za ku gane.
Alhaji, mun gama, a ba mu haƙƙinmu.
A gaskiya gaskiya.
Eh, ƙwarai hakkinku. Ƙwarai hakkinku.
Ƙarfin hali.
A to, koma ka zauna.
Cika alƙawari ba. Alhaji Rabi. Yawa, to daga ɗari nan ma warware.
Kai, ɗan tsito, koma ka zauna. Kuma mu da kuka ga mu nan ba ma wasa da alkawari. Ku tsaya ku nemi halal, Ku yi aiki, halartaccen aiki ba haramtaccen aiki. Ga sana'o'i nan iri-iri. Ko jari bola ɗin nan ku yi, ko harkan dako ne ma ku yi, ku samu kuɗinku na halal. Mu da kuke gani ba mu yi karatu ba. Amma ga shi nan da 'yan kuɗaɗen mu kuma ba mu ɗau bindiga ba. Kuma mu da kuka mu ba ma cin haram sai halal.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku kiyaye. Wannan kuɗin gashi nan.
Mun gode, Alhaji.
Kuna ji? A matsayinku na matasa, ku yi tunanin me zai je ya zo. Yanzu wannan ba za ku taɓa yin ƙarshe mai kyau ku taɓa wannan harkar. Ko hukuma bata kama kun ƙare a gidan yari ba, to yaran unguwa za su yi muku rajam su jefe ku, ku mutu wulaƙantattu a banza a wofi. Ba ku mora kowa komai ba, ba ku bar kowa komai ba. Wannan kuɗin da muka ba ku, dan Allah dan Annabi, ko kaɗan kada a yi zuƙe-zuƙe da su, kada a yi kurɓe-kurɓe da su, a tabbatar an amfanar da su ta hanyar halali yadda mu ma ladan namu zai ruɓanya. Kun ji ko? Kun ji ko? Allah shi ne mu baki ɗaya.
A Alhaji, ai shi irin wannan abun mafi yawanci zaka ga laifin gwamnati ne. Ita ce zaka ga ta zo ta sanarwa a je a yi karatu yana da amfani. Gashi nan a tanga muna ji a gidan rediyo, zaka ta ji ana gaya a je a yi karatu yana da amfani. Kuma an tare an yi karatun gaba ɗaya ba aikin yi, an zauna kowa a ƙasa, kwali a ƙasa, kai a ƙasa.
Duba a nan ma gizo ke saƙa ba. ‘Ya'yansu, ‘ya'yan manyan nan da kake gani, tun kafin su gama karatun an tanadar musu aikin yi.
La ilaha illallah.
Suna gama karatun kawai za a ɗaura su akan aikin. ‘Ya'yan talaka kuma ko oho.
Yo ai wannan mai sauƙi ne ma. Har ka tuna mun a wale shela dan gidan Honorable Chiko. Shi tun kan yi gama makarantar ma ake bashi albashi.
To ka gani.
Yana gama ko ɗora kawai.
Ka gani?
Zalunci ne wannan.
Na gaske.
Ga wasu na son dukiya kamar sasato, wai malala kuma tili a gashin shanu.
Mun yi magana da yaran nan sanda game da maganar zuwan 'ya'yansa. Da zarar mun sa rana nan ba da jimawa ba za su zo game da maganar aurenku. Wannan dalilin yasa ce muka zauna mu sanar da ke don ki sani, don ki ƙara kyautata masa ya samu ƙwarin gwiwa turo iyayen nasa. Kuma magana turo iyayen nasa ba, muna so duk da suka zo a samu sakin fuska a wajenki da ladabi da kyautatawa, saboda su masu san ya samu wacce take ba shi kulawa.
Amma shi ne baba ba a faɗa min ba, saboda kawai an taɓa faɗa min cewa zai turo?
Saboda me? Na ce saboda me ba za a ce ɗin ba? Da ba kin amince da shi ba?
Ba haka ba ne baba, da dai an sanar da ni ɗin dai gaskiya da ya fi.
Yanzu ba gashi an sanar da ke ba, ko lokacin da za a sanar da ke din ya wuce ne?
To yanzu dai kin sani, sai ki riƙe yaron nan da kyau.
Duk wasu dabarunmu na mata na girmama mutum, ki dinga masa, saboda haka ne zai sa ya gaggauta turo iyayensa.
Mama, ni fa so nake abu abin nan a hankali, ba da gaggawa ba.
To shikenan, mun ji kar a gaggawa, ya kike so a yi?
So nake kawai a ɗan jinkirta da abin. Kawai a gaya masa ya jinkirta.
Ba za a jirkinta ba. Na ce miki ba za a jirkinta ba. Salon a jirkinta wani abu ya zo gitta mu zo mu rasa shi.
Wai me kike nufi ne ma da jinkirta ba kun daidaita da shi ba?
Malam, kada ka zama mai bakin hali mana. Ba fa cewa muka za mu ɗauki asibitin nan mu tafi da shi ba. A'a, mota ce ta ɗaukan gawa ga ta nan mun kawo ta. Kuma ga direban mu nan. Duk lokacin da aka samu fasinja na zuwa makabarta ko mara lafiya da za a kai ko za a ɗauko, sai a yi mishi magana a biya shi. Mu kuma a Man Tijani, Man Tijani, kada ka zo mana da wasa, kada ka mana wasa da dukiya. Duk lokacin da aka biya ka, ka cire hakkinka ka ajiye mana namu hakkin. Ka san dai yadda muka yi yarjejeniya da kai ko?
To wai dakata. Wa ya ce muku wani yana da hurumin da zai iya kawo motar shi cikin asibitin nan? Da har na ji kuna cewa wai wani ya ɗauka san shi sannan ya kawo muku naku kasan. A ina ake haka?
Kai, me kake nufi ne? Oh, kana nufin mugunta ta shigo ciki kenan. Ga motar tamu da muka saya da maƙudan kuɗi domin mu samu ƙarin riba akan harkokin kasuwancinmu. Kake nufin cewa idan an mutum ba za a ba mu gawa mu ɗauka kuma za a ba mu mara lafiya ba? Haka kake nufi ko me kake nufi? Eh?
To wai Wa ya ce maka ana haka da zaka ga moto an ɗauko motar ambulance an kawo asibitin nan? Duk motocin da kuka gani a nan gurin mallakar asibitin ne. Sannan ma ni abin da ya fi damuna, waye ma har ya bar ku kuka iya shigo da motar nan cikin nan?
Allah da ka bani sai in shige shi wannan, sai in bar da kai wajen wannan. Ai bana, ai hasada ce. Ka san ni bana son hasada. Mutum ya mutu din. Oke, irin ku ne kuke so a bar gawa a cikin asibiti kenan, kuna lalata ayyukan hukuma, sai ku faki mutane ku dinga cire wasu abubuwa jikinsu ba tare da an sani ba ko?
Rabu da shi Rabi. Ka san da alama yunwa yake ji, ka san ita yunwa takan sa hasada da bakin ciki.
A bashi mana, ai da ka gwada, wallahi da ka ga yadda ake hamɓarar da mutum. Gwada tun da kai daƙiƙi ne marar hankali.
Ilu? Rabe?
Aliya?
Ku ne a Kaduna?
Aliya, ba a Gombe muka baro ki ba ke kuma?
Shine ai.
Transfer aka mun zuwa nan. Baba me ya faru ne? Na ji kuna ta hayaniya da su.
Wai zuwa suka yi da motar ambulance suka ajiye a asibitin nan. Wai da zulumin cewa ko da za a yi mutuwa ko kuma wani marar lafiya, kin ga wai sai a dinga ɗauka a motar har da direban su fa, wai ana biyan su.
Yanzu kuma hayar ambulance kuka fara ne?
A to ai kin san mu, ƙirga kin san mu, duk inda harkar samu take muna wurin, haramun ce ba ruwan mu da ita, amma in dai halal ne ko toshin ya za mu neme ta. Ga ta nan ba ki ganta ta yi kyau, ga ta nan shar da ita.
To ai ko da duk ba abin faɗa ba ne. Ai ba haka ake yi ba. Tunda dai yanzu Allah ya sa kun riga kun sai motar nan. Yanzu samu za ku yi ku fitar da ita waje nan kusa, ku samu wani guri ku ajiye ta, ko ɗan rumfa ce ku ajiye ta. Sai ku samu asibitocin da suke nan kewaye, sai ku gaya musu cewa kuna da ambulance, in case in suna da buƙata za su neme ku. Mu kuma tunda mun sani, insha Allah za mu neme ku mu ma muna da buƙatar haka.
To. A to kin ga ai yanzu da kika mana bayani yanzu ba gashi mun fahimta ba, da yake ke a ƙoshe kike, ai kina mana bayani muka fahimta.
Ai bayan koshi ma shi ilimi yayi aiki a nan gurin ai. Kuma insha Allahu za mu bi gidajen rediyo da duk wata kafar sadarwa da ya kamata an sanar, tunda yanzu akwai arziki, akwai kuɗi, da kuɗi muka zo Aliya, za mu sanar ko ina cewa da zarar an mutu, kai mutum ko gani yana barbashin mutuwa, daga an gana mutum zai mutu, maza maza a kira mu a sanar da mu cewa akwai ana tsammanin za a samu gawa a asibiti kaza. Mu ko za mu garzo a guje. Direban Malam Tijjani ya iya tuƙi. Ilimi amfani a gurin.
Eh, gaskiya na fara ganin yayi aiki a nan gurin. Kun dai ji abin da ta gaya muku ne.
Ku yi haƙuri da Allah.
Aliya, ikon Allah.
Rabi?
Kashi anan.
Na mare kangare?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso. Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so. Yanzu ma kin gani nan na shirya ne zan je kawai kalla a sinima domin na ƙosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data. Ke ni gabaki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ki abubuwan ki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Musa, har kafa ta fara kankama fa.
Kaga Wallahi tallahi.
Kana ganin?
Kaga gaba ɗaya yanzu an jima kaɗan za mu fara shiga sahun masu kuɗi mu ma.
Ni ai ni yanzu abu ɗaya ne nake tsoro. Kaga mutanen nan sun ce in za mu siyar da kayan nan mu dinga kiransa a waya, kuma mun je muna yin abu kai tsaye ba tare da muna gaya musu ba.
Kai da Allah zaka bai da mutane wasu shawaraki. Me haka? Ai kawai barin gaya maka, da sun zo mamaki za mu ba su, mu ce musu mun yi ciniki mai yawa kawai ba adadi.
Allah Musa.
A'a, kana ganin wasa ne? Ai kawai mamaki za mu ba su.
Amma ka shawara fa.
A'a.
Yanzu suka saida muku da wannan kaya a matsayin wannan farashi?
Kwarai ma kuwa, ai da ganin alama garori ne, daga ƙauye suke, kuma ka Najeriya aka ba su.
Ban ce maka a'a ba.
Amma ba abin da nake so da ku, ya kamata mu ma mu je wannan shagon, ka tashi mu je, mu ma mu je mu samu wannan garabasan.
Kuma haka ne.
Haka za a yi?
Haka ma amma yi.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Dan Allah. Takaddara ta da taku wallahi tallahi a haɗe suke da juna. Ranka ya daɗe. Na duba gabar, na duba yamma, wallahi ba mafita sai Allah sai ku.
Wai tsaya, duk wannan sambatin da kake ta yi har yanzu baka gaya min dalilin da yasa ka kira ni ba.
Ranka ya daɗe, wallahi kira ne na gaya muku. Gana a Kaduna, wallahi na biyo ku.
Kana Kaduna kuma?
Kaduna? Ya biyo mu?
Wallahi ina Kaduna, ranka ya daɗe, dan Allah dan Annabi. Ku taimaka ku zo da mota ku ɗauke ni, ko kuma ku gaya min inda kuke ni na zo. Ina nan cikin garin Kaduna. Sai na tambayi ina ne sunan inda nake. Sai in gaya muku wajen, sai ku zo ku ɗauke ni. Dan Allah dan Annabi ku taimaki rayuwata.
Anya kanka ɗaya kuwa Sammani?
Kuma wallahi satan nan ma da ne muku. Wallahi wallahi ranka ya daɗe, tuntuɓan hankali ne wallahi, ni ma kaina abin sai daga baya ya dame ni wallahi.
Yanzu shi wannan ɓarawon namu shi zai ɗauko ƙafa ya biyo mu har Kaduna, to uwar me ya yi masa?
Da Allah da Annabi, kai ne mai mota ambulance ɗin nan?
Eh, ni ne, lafiya?
Dan Allah ka taimaka mu, mijina ne da ɗana suna can suna ta suma. Rai a hannun Allah, ka taimaka mu da Allah a kawo su asibiti.
Ah, to nawa za ku biya?
Wallahi ba mu da kuɗi. Shi yake aje kuɗin, yanzu ban san inda yake ba, kuma kaga yanzu rai a hannun Allah yake. Ka bari idan muka kawo shi asibitin sai a je a san yadda za a yi a baka kuɗin ka, dan Allah ka taimaka mu.
Motar nan ba tawa bace, kuma kin ga idan mai ya ƙare babu kuɗi a hannuna. Ban san ya za mu yi da masu motar nan ba.
Dan Allah ka taimaka mu.
Ni kuma mamakin nan da kace za mu ba su ko ya kamata in sun zo su ƙara ganin girman mu.
Sosai sosai sosai.
Ka manta wani ya ga musu yake cewa wannan gurin kasuwancin ba su canza guri ba gurin kasuwa ba ne?
Kwarai an yi haka.
Amma da yake farin jinin anini Allah ya bani, baka kasuwa sai buɗe take ba, ina ta samun kuɗi.
Kai da gafara da Allah da Allah. Kullum kai sai ka nuna kai dan ƙauye ne da Allah. Haba da Allah. Ka waye mana. Eh? Kai ka manta cewa kakana shine sarkin kasuwan Tunga? Su suka kafa kasuwanci a Tunga?
Sarki. Wasu Tunga fa zuwa kukai. Zuwa kukai Tunga, ba asalin ku ba 'yan Tunga ba ne.
Ai mu ne muka zo?
Kakana na uku shi ya ba kakan kan rumfa a Tunga. Ka je ka tambaya ka ji.
Ai to kai kana ba kanka wahala ne ma. Ya kamata ka waye, ina ƙara gaya maka. Ai ko daga hasken fata zaka gane cewa mu muke da hasken kasuwanci. Albarkaci na aka ci aka yi wannan cinikin da kake gani a hannunka.
A haba Musa, haba Musa, farin jini kuma a gaya mun.
Shikenan, idan kana ganin kai ka cika kana da farin jini, gobe ka je kasuwan kai kaɗai ka je ka zauna ka gani ko za ka yi ciniki.
Ko farin jini, ni yanzu da mace ce ni da ba tun na gidan wani gwamnan ya aure ni ba.
A tabbata kana zu dai gidan zu irin wanda ake kallon abubuwa ɗin nan.
Haba Musa. Mutanen nan ya kamata.
Eh?
Ya haka kuna damun makota da surutu? Nan ba a yawan surutu a nan.
Wannan dan ƙauyen ne wallahi.
Ai ba ma wannan ba. Me haka? Me wannan ku kamar kuɗi?
Kasuwancin kuɗi.
To me hana gawa, me haɗa gawa da murmushi kuma?
A yau ciniki muka zabga sosai, yau mun yi kasuwanci ai an yi ciniki.
To alhamdulillah Alhaji.
Ke kawai daga gaisuwa ba ma irin shigo daga ciki?
Baba, na ga kaman kana tafa ne, shi yasa ban ce ka shigo ba.
Haka na gaya miki? Wato na fahimci wannan mijin naki ya sa miki wani gilli fa. Irin yadda kika saba da na zo, baba shigo, baba ga taliya, ka zo ka zauna ka ci, babu wannan.
Haba baba, wani abu zai saka min a kanka? Tun da Ili ya tafi ko zancen ka ma bai yi ba. Taliya kuma ban riga na dafa ba, amma in kana so ka shigo ciki sai in dafa maka.
Kin gani ko? Ko sunana gashi kin faɗa kin ce baya ambata. To ta yaya zai ga mutunci na? Ke baki nuna musu cewar mutunci na gabe ki da komai ba.
Ka yi haƙuri baba, shigo ciki in dafa maka taliyar.
Ba zan shigo ba. Ai da muna da muhimmanci a wajen ki, girkin zaki yi ki aika mun gida. Amma da yake ba mu da muhimmanci, ya raba mu da ke, ya sa miki wani abu a rai. Ba gashi ba. Mu ɗin nan ba za ki je ki gaida mu ba. Sai dai mu idan muna da buƙatar mu san wani hali yake ciki in taso in zo in duba ki. Wannan yarinya ni na rasa ma tsiyar me kike a cikin gidan nan nashi. Ke kadai kamar wacce aka kora.
Baba, zuwa na gida bai cika ba da sakamako mai kyau ba. Zamana a nan ya fi min ne.
Haka ne. Wato mu ne shaidanu wanda ba sa son maslaha ko? Mu ne shaidanu.
Ni ban ce ba, ka yi haƙuri.
Ha? Gashi kin faɗa? Ko ku ne masu son maslaha, ita ta zaunar da ke a nan. Mu kuma mu shaidanu in kin je can ba ma son maslaha. Allah ya isa wanda ya raba zuciyar wannan ƙyattawa da mu iyayenta.
Wallahi ni baba ba haka nake nufi ba, ka yi haƙuri.
Ke kika sani kuma ba zan shiga ba. Mu ne shaidanu.
Zan aiko ma da taliyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, har mutum na kusa da kayan namu kenan.
Ai mun zabga ciniki, ciniki muka yi sosai yau.
Kusan fa 800,000 ba muka yi kun gansu.
Kai, wai shin ciniki kuka yi mana ko kuma a'a kyautar mana da kaya kuka yi?
Yanzu wai duk ƙoƙarin da muka yi ba ku gani ba kenan?
Ka san Allah, idan ka ƙara magana zan shiga cikin bakin ka buji buji da kai, ko kuma Alhaji ina ganin mu shiga ciki da waɗannan bayan Allah mu cire rigunan mu musu dukan kai, ba za mu haɗa jinin mu da su ba. Kamata yayi mu nemo hukumar 'yan sanda tafi da su je su kulle su kwana gurin su, iya zafi da saurin yau ya ishe su. Wani irin iskanci ne wannan ne wai?
To yanzu alƙawarin da muka yi musu sun ce za su ƙara dawa da kuɗi masu yawa su ƙara siya, to ya za mu yi da su kenan?
Shine.
Kai, da alama ma kai baka fuskanci maganar da ake ba kenan. Na rantse da Allah idan ba mu fita da ku layin nan mun watsar da ku ko kuma mu sa ku a ciki mu muku tumbur mu ta kwara muku ruwan sanyi muna muku bulala. Wannan ai iskanci ne da wulakanci ai.
Alhaji, dole sai kun yi haƙuri da wayannan garorin.
Dala bana. Dala bana. Iska marasa mutunci da ƙiƙai shashashu iska. Tele baki da tele fari.
Man Tijani, an samu fasinjoji sosai?
Eh.
Yawwa, to alhamdulillah. Alhamdulillah.
Amma matsalar ta ce babu kuɗi a hannunta har sai mijinta ya farfaɗo.
Man Tijani, ana farfaɗowa ne dama daga mutuwa?
Fasinjar ba ta gawa bace ba, marar lafiya ne.
To, ka san ba su da kuɗi kuma ka kira mu, ka san kuma kuɗi muka fito nema?
Wallahi yanayin halin da take ciki ne ya sanya na kira ku ko in ji da yadda za a samu a taimake su.
To kuma in bai farfaɗo ba fa?
Kai, wani irin mugun fata ne wannan? Wannan ai mugun fata ne ai. A Marabi, ya kake gani? Kana ga za mu yi musu lamani ne mu duba Allah ko kuma kawai su saka mana kuɗin mu?
Alhaji Ilu, mu dubi Allah ɗin tunda fasinjan na farko ne, ba mu san me Allah zai a gaba ba. Kan mu zafafa.
To. Man Tijani, kai su kai ɗauko musu mara lafiya, Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har gidan Ku sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
To alhamdulillah, yanzu ga kuɗi a ƙasa, kuma ga sauran kaya da muke da su, akwai kuma sauran kuɗi jingim da muke da su a lalitar mu wanda suna nan a kwance saman jiran mu suke. Ga kuma motar ɗaukan gawa da muka siya wanda muke sa ran insha Allahu za ta dinga kawo kuɗi akai-akai da yardar Allah.
A Alhaji Rabi, ka yi ganganci saboda yin maganan kuɗi bainar jama'a haka ba ƙaramin ganganci ba ne. A kai Sammani, tashi ka fice waje, idan mun gama magananmu sai ka dawo. Saboda yin maganan kuɗi a gaban ka hatsari ne, saboda wallahi ban yarda da kai ba har yanzu.
Kai daɗe. Kuskure ne na rana ɗaya kuma na gyara.
A tashi tashi, ta yaya za mu san haka? Ai maganin kar a yi to kar a fara. Gaggauta ta cika da Allah daure.
Tashi mana. Za mu yi magana kuma kana da da Allah.
A kai, kuma magana da za mu yi ba magana ce da za mu yi yanzu na gama gari ba. Ku tashi ku fita ku je ku ci gaba da tattaunawa da Sammani. Idan mun gama tattaunawa ya makomar kuɗin mu za ta kasance, kwa dawo daga baya, amma yanzu ku tashi kuma yalla.
Alhajin Allah, wai har yanzu mu ba mu samu matsayin da za a dinga tattauna al'amurorin arzikin nan tare da mu a gidan nan ba?
Ni ma abin da na gani kenan Musa. Shago kuka buɗe mana kuma muka riƙe amana, ba mu ci amanar ku ba.
Talle ka shagon da aka ku cuci mutane ko mutane iskanci ni nake shagon dinga ɗaukan kaya kuna ba mutane kaman kyauta ku ba da shi. Kun san Allah, idan aka ƙara magana ku ce tak sai na shiga jikin mutum. Ku tashi ku fita ko ku hasala ni. In na hasala da ya fito ne sai mutum ya ciki sai abin da faɗa da zai fahimci abin da ake bayan iska.
Za ta kai ga haka ba.
Za ta kai ga haka ba.
Iska telebiri telebiri iska kai.
Za ta kai ga haka.
Shashashu kawai.
Alhaji Rabi, mu dawo kan maganan da muke yi ɗazu. Dole sai mun sauya tsarin ajiyan kuɗinmu a gida. Tunda ka ga ga kuɗinmu ga kuma kuɗin da sanda ya ba mu.
Alhaji Ili kenan. Ai yanzu kan magi ya riga ya waye. Ai wannan kuɗin banki za mu kai su.
To, eh, ka yi bayani mai kyau, ka yi tunani mai kyau ƙwarai da gaske, abin da ya kamata a yi kenan. Ah, sai kuma mu koma kan maganan mun nan.
Wacce magana ma muke?
Ai kai ka fara yin ta ɗazu.
Haka ne, haka ne, haka ne. Dama abin da nake son faɗa shine yanzu lokaci yayi da za mu duba mu ga wani sana'o'in za mu samu wanda za mu ƙara a kai. Domin wannan abin da mu yi a yanzu ba lallai shi ya riƙe mu ba. Ita kanta yanzu wannan motar, mutuwar man ta ɗan ja ba ko shi ake mutuwa ba. To kar mu ce za mu zo mu dogara da motar gawa. Dole mu nemo wata sana'a mu ƙara a kai da za ta dinga kawo mana kuɗi akai akai.
Ito bari in yi tunani, kai ma kuma ka yi tunani mu ga me za mu yi.
A to Ilu, ko harkar roba za mu koma?
A'a, a'a, wannan ai harkan gwangwanci. Mun yi ta a baya ba mu samu riba ba. To kaga babu alama akwai arzikinmu a cikin wannan harkar.
To
Dai wani tunanin.
To abin da ya kamata mu yi shine mu shiga cikin garin nan mu ga harkokin da mutane suka fi raja a kai suke harkar kuɗi ya kawo musu kuɗi. Mu ma sai mu tsinduma ƙahon mu a cikin tsundum, da yardar Allah za mu samu nasara.
Malam, babu abin da zaka faɗa mana, duk kai ka janyo mana wannan rashin yardar. Ai in tsakaninmu ne mu da su, da haka ba za ta faru ba.
Dama can matsayinku ne bai kai ba. Kuka biyo su.
Ashe ku dama ashe da alluna ne da su kuka zo ku jingina ku ji daɗi. To ni da kuke kallona da ku da su ɗin duk na fi ku sanin binni.
Ai gara allo mai jingina a jikin wani da mai ɗaukar kayan mutane.
Alhamdulillahi.
Eh, na ji. Idan ma so kuke ku tunzura ni na zuciya na bar inda suke ku ku zauna, wallahi ƙarya kuke yi. Ni na san halin da na baro a cikin Gombe. Saboda haka wallahi ba zan taɓa barin nan gurin ba. Idan za ku yi haƙurin zama da ni, ku yi haƙurin zama da ni. Idan ba za ku yi haƙuri ba, duk abin da za ku yi ku yi.
Dama mana. Tunda kare ya riga ya cinye zuciyar tasa ya ganta ma.
Ya lashe.
Eh, an ji din. In ma ka ga dama ka ce kuda ne ya lashe zuciyata tas, amma barin nan baka isa ka koran daga nan ba wallahi. Nan gani nan bari dumaman mayya.
Kada la gafara ce.
Allah wallahi kai din banza.
A ka daina zagin sa. Kakka
Ba garin ku ɗaya da mutanen nan ba, ba komai ba.
Me haɗin ka da su?
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana.
Kana ji? Ai maja muka yi. Ya ja nashi, ni ma na ja nawa. Ka kawo takardanka kawai in duba maka wata. Ka gani? Da a ce kana zuwa, ba ka neman mutane ne. Da a ce kana zuwa, ai da yanzu an wuce wurin.
Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a
Rabi, mutane suna raina musulunci. Wasu ka ga mutum ya bugo rigar da ba zai iya zuwa gaban sirikinsa da rigar ba, amma haka nan zai taho masallaci kabai kabai. Yanzu don Allah duba wannan, duba wannan.
Wallahi haka ne. Addini ne gayu, addinin ma gayu za a masa. Saboda tsabar iskanci. Allah ya sauke.
Kai, wai da wa kuke ne? Kun san me tsaraici ma kuwa? Kun san ina mutum ya halatta ya rufe a jikin shi ma idan zai yi sallah? Wai me yasa mutane sun cika shishigi ne a rayuwa? Ha!
Kai, kai, ɗan samari, zancen mu bai shafe ka ba, ba da kai muke ba, ka mana kutse a cikin magana, ka ji ko ba da kai muke ba.
Da Allah rabu da su, mu ci gaba da maganar da Allah.
Kana ji? Kwangiloli akwai kala-kala, akwai manya, akwai ƙanana. Tun daga miliyan 10 har miliyan 100. Ka gane? Idan kana da kuɗi, kawai ka zo mu je a duba maka, ni zan gaya maka wane za ka siya ka ci riba.
Allah mutumina.
Idan kuma ba ma ka da kuɗi, ya ka in gaya ma shi mutumin in ce mashi to gashi nan da kai aka yi wahalar siyasa, saboda haka ya duba maka.
In ko haka ne ko gobe goben nan zaka gani dan ka san ba a bori da sanyin
sosai ma.
Ai a harkan kuɗi.
Ai ka yarda da ni kawai in na gaya maka abu.
Ai an gama.
A rake daɗe. Da Allah a yi haƙuri da abin da ya faru yanzu, ɗan kalaman da muka faɗa a yi haƙuri, saɓanin fahimta muka samu.
A'a, zubutar baki ne ma gaba ɗaya zancen ɗan samari bai dangance ka ba, da ku ake ba. Kwata kwata kawai zancen ma dai ba naku ba ne.
Eh, kaɗan taya mu ba shi haƙuri, da Allah ya yi haƙuri, ba kyau a ninka samun saɓani tsakanin musulmi da musulmi. Eh, ba kyau.
Ba komai, ya wuce.
A'a, yo kai dama me ya shafe kamar da zai wuce a gurinka ba kai yake so wuce a gurinka ba. Shi din ake so ce kuma ya wuce, so ana so a kulla zumunci tsakaninmu da shi. Amma kai ya wuce kai mai haɗa mu da kai shi da ya duk ɗaya ne ai.
Mu da kai ai duk ta'amu ta'amu ne. Eh.
Ba ya ce ya wuce ba, ai ya wuce shikenan.
To, to, to.
Wai ku, wai me kuke buƙata ne?
A yawwa, lambar waya ce muke so ka ba mu saboda lokaci zuwa lokaci dai a rinka dan samu dai ana zumunci dai ko ba komai dai.
So da shi wani addinin namu ya nuna da a dinga yin zumunci, ai bayan alwala an yi sallah an yi jam'i tare kuma a dinga zumunci, mu zo mu gaisa ko mu gaisa ko mu zo mu sabe ka da kake tattauna abubuwa da yawa.
A musulmu, a musulmu, a musulmu, musulmu musulmu.
Akulu akulu Haƙuri za a yi saboda ba a san me gaba za ta haifar ba tsakaninmu da ka kula zumunci, ba mamaki akwai haɗaka mai kyau a tsakaninmu.
Gaskiya ne.
To, mu gama sallah, mu gama alwala.
To. Ina wannan. Ya ana ya ana.
Kai can ka kasa samo komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai.
Amma wai Alhaji Rabi, wannan mutumin da muka karɓi lambar shi za mu kira shi yau ne ko kuwa?
Eh yauwa. Yaya mutan gida?
Alhamdulillah, ya Kaduna?
Lafiya lau alhamdulillah.
Na ce maka idan ka kai gurin da za ku je, ka natsu, Ka kirawo ni, akwai maganan da za mu yi. Amma ka isa amma baka kira ni ba.
Afwan, kada ka ɗauki abin da zafi. Kin san mu neman dukiya da arziki shine a ranmu. A lokacin da soyayyarmu take da ƙarfi, sai na ɗauke ki na ɗora ki akan dukiya. Yanzu kuwa da na gano cewa kin daina sona, sai na ɗauki dukiya na ɗora akan sanki. Kin ga ita dukiya ba za ta guje ni ba kamar da ke kika guje ni.
Ka daina sona kenan?
Salma, ai kin san ba zan daina son ki ba har abada. Amma tun da ke na tabbatar kin daina sona, dole zuciya za ta karkata gurin abin da na san cewa ba zai guje ni ba har abada, shine arziki.
Ka san zuciyata ne?
Na'am, kika ce?
Na ce ka san zuciyata ne?
A'a, a'a.
To ni ban daina son ka ba.
Ban gane ba, ke ce fa da kanki kika ce mun.
Idan aka ce maka zan daina son ka, zaka yadda ne? Na yi maka haka ne kawai saboda wasu dalilai guda biyu. Na farko, na yi maka haka ne saboda raba hankalinka biyu da kai lokacin da sanda ya kawo maka tayin kuɗi. Kake tunanin wa zaka zaɓa, ni ko kuɗin? Daga ƙarshe sai ka zaɓe ni.
Wallahi ni na sani, Salma, baby, wallahi ni na sani ba za ki daina sona ba. Wasu 'yan kuɗi da ba su taka kara sun karya ba za su sa ki juyar da hankalinki zuwa kan wani ba a ce ki daina sona ba. Ni na san da wannan abin sharrin shaɗan ne.
A ashe kun shigo.
Kai, wai dama kuna cikin gidan nan shine kuka bar mana ƙofa a buɗe?
A'a, ai ba mu jima da shiga ciki ba.
To.
Dalili na biyu shine so nake yi ka karɓa kuɗin da sanda ya yi maka tayi. Saboda ka zo a gaggauta a yi maganar bikinmu. Saboda shi sanda ya ɗauka komai kuɗi yake yi.
Gaskiya na ji daɗi sosai daga jin wannan kalaman daga zuciyarki. Amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba. Kin san kin sa fa mun karɓi kuɗin sojan nan. Kin san kuma su sojoji ba hankali ne da su ba. Akan wannan abu sai kiga an samu gagarumin matsala. Kuma kar ki manta fa, mun yi yarjejeniya akan cewa ba zai sake ganin mu da ke ba. Yanzu me mafita?
Kaga, wannan fa ƙaramar matsala ce. Akwai wata babbar matsala da take tunkaro mu. Wannan shi yasa na kira ka.
Ha, wace matsala ce kuma da tafi wannan?
Kaga, baba ya ce ya turo magabatansa, kuma na san ba zai yi jinkiri gurin turo su ba. Saboda haka yanzu yaya za mu yi? Menene mafita?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema. Wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su so ka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi an ka. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu gashi ya ba mu. Kowa na samu kowa na gunmu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu wasu sun rasa, wasu na kai wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, mai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.